أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa matasa daga ɓangarori daban-daban da manyan jagorori da shehunnai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na daɗe, na daɗe ban yi farin ciki da taro irin wannan taron ba. Ina gida aka kawo min takarda cewa yara matasa 'yan uwa daga ɓangarori daban-daban na ƙasar nan za su yi taro a ƙarƙashin ɗariƙar Tijjaniya da Faidar Shehi. A wannan rana irin ta yau, jiya aka kai min takarda. Na ce la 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 la, wannan babban abu ne. Yara matasa ba manya ba, ba manyan shehunnai ba, yara matasa zunzurutu, wannan a cikinsu nake. Da su da matasa Allah ya kafa addinin musulunci, da matasa Allah ya kafa faidar Tijjaniyan nan. To alhamdulillah gani na zo, kuma na ga zunzurutun matasa, ga wasu can a waje suna ɗaukar hoto, ga wasu suna gaggaisa da juna. An ce dama waɗansu ba su san waɗansu ba sai a nan, saboda wani ya zo daga Kaduna, wani ya zo daga Borno, wani ya zo daga Maiduguri, wani ya zo daga Bauchi, wani haka. Sai a nan da can an san juna ne ta wato social media. To babban abin farin ciki, abin da nake so ‘yan uwa su gane, wanda duk ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi imani da shi, shi ake cewa sahabi. Wanda bai ga annabi ba amma ya ga wanda ya ga annabi, shi ake cewa tabi'i. Wanda bai ga wanda ya ga annabi ba amma ya ga wanda ya ga wanda ya ga annabi, shi ake ce masa tabi'u tabi'ina. Haka ne ko? To ni sahabi Shehu Ibrahim ne, na ga Shehu da ido na, na ci abinci a kwano ɗaya da Shehu. So iri na anan ba shi da yawa, saboda yara ne. Yau Shehu komawarsa zuwa ga Allah yau shekara 48. Wani ya yi zamani da shi na ɗan ƙanƙani, wani ko zamanin ma ba su haɗa ba, ballantana ya ga wanda ya gani. To ba shakka duk wanda yake nan shi tabi'i ne na shehi, dan ya gani, ni kuma na ga Shehu da ido ne. Wataƙila ba ni ka taɓa gani ba, ga Shehu Tuhami, shi ma wataƙila ma a can garinku ka ga wanda ya ga Shehu, duk da haka dai ka zama tabi'i. Amma in baka ga wanda ya ga Shehu ba, kaga wanda ya ga wanda ya ga Shehu, to kai tabi'u tabi'i ne. To shehun nan ba shi zo da ɗariƙar Tijjaniya ba. Shehu Tijjani aka ba shi ɗariƙar Tijjaniya ya zo da ita. Shehu halifa ne shi, sahibul faida ne na ɗariƙar Tijjaniya, mujaddadi ne na ɗariƙar Tijjaniya, kuma halifa ne na Shehu Ahmad Tijjani. Na ga da yawa abubuwa a ɗariƙar Tijjaniya ba a san su ba sai da Shehu ya zo. Aƙalla dai abin da mana shine ya ƙaro mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da nuna yadda yake. Yana cewa wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina.
Da Allah akwai wata mota a nan bakin gate, KMC 92 KL, ta ɗan yi blocking ɗin Halifa zai fita da motarsa. Guda biyu ne, wace ce ɗaya? Da kuma fage 162.
Wanda ya aje mota akan hanya ake bukata su je su bada hanya yadda za a wuce. Shehu yana cewa wal ummatu qasidi fihimu an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina. Ni al'umman nan burina shine in kora su ina ila hadratil barrir rahim, Izuwa hadara Allah wanda yake shine albarru arrahimu. Wane ne shi? Yace ilahina, ubangijinmu. To kaga burinsa shine ya kora mu zuwa ga Allah. Alhamdulillah, gashi ya dora mu, duk masoyan mabiyan shehu masoyan manzo Allah ne. To da muka zo wani lokaci da ya zama waɗansu mutane sun tsuro, alhamdulillah, izalan nan an kafa ta yau shekara 40 da wani abu. Kwana-kwanan nan izalan nan ta zo, wai amma su suke mukawama da ɗariƙar Tijjaniya, ba su da wani abu illa ragowar ɗariƙun ma kamar ba ɗariƙa ba. Ba sa zagin kowa su Shehu Ahmad Tijjani, ba sa zagin kowa su Shehu Ibrahim, ba sa zagin kowa sai ɗariƙar Tijjaniya. Kaga wato ita ce idon ruwan kenan. To mu abin da ya kamata mu yi, mu koma mu yi nazari, mu duba, mu kankame wa ɗariƙan nan tamu. Shehi yana cewa a nasba hilafin bai da ɗaha wa gairihi ya rahu labibun gaira aina ama'i. Yanzu ashe akwai za a iya sa wato bambanci tsakanin ɗaha da wani, ga annabi ga wani, amma mutum mai hankali ya dinga kallon wannan abu ya rahu labibu gaira aina amma in ba makanta ba. Ya ce ayan nasu hallul hazila wa qafu Muhammadan wa illa tarawni dahar jidda bara'i. Kai mutane, ko daina fa komai, duk wani abu ku rabu da shi. Hallul hazila, ku daina wasa, wa qafu Muhammadan wa illa idan ba ka ba ku taranni dahar jidda bara'i. Kaga ashe shehu abin da yake nema ya nuna maka annabi shine komai, shine babun Allah. Me Hamziya yana cewa Allah ne kawai a gabanka ya Rasulullahi, duk abin da ba Allah ba a ƙarƙashin ka yake. Kai Allah ne kawai yake gabanka, amma duk wanda yake ba Allah ba to yana ƙarƙashin ka ya Muhammadu. Yanzu nan malamai, ɗan uwa mai ashafa ya yi ta kakkawo abubuwa, halifar mu, ɗan halifar mu Shaka Alayil Harazimi ya yi ta kakkawo abubuwa, sannan Halifa Tuhami ya yi ta kakkawo abubuwa. In ana faɗin abubuwa ga manzala sallallahu alaihi wasallama ba zai ƙare ba. Amma na ji daɗi ga ku 'yan social media ne, aikin da za ku yi mana. Shugaban kuma na ji ya zo ya faɗa aikin, amma kuna da aiki ja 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 jawur, da Hausanmu ta Kano ba ta Maiduguri ba, ja jawur aikin naku. Wato aiki biyu ne, duk wanda yake da wani wanda yake yana iya faɗar magana a ji, kuma tsaye shi a garinku, ya dinga kaset na minti 5, minti 10 kuna watsawa akan irin waɗannan abubuwan, da haka ake jin su. In kuma an je an yi wani majalisi, ya ɗauki majalisin ku yanyanke, ku yanyanke, ku zo da shi daidai inda kawai mutum zai saurara. Mutum baya son ya ji abu da yawa. Kit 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 kit, minti 5 ku jefa a TikTok. Kit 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 kit, minti 5, wani a Kano yayi, wani a Maiduguri yayi, a ji mu mun gure mun cika duniyan nan. Aikin da za ku yi mana kenan. Ku nema adireshin yan uwa, ku nema adireshin mutane, duk inda aka samu wani abu ku jona nan da nan ku harba, a ji mu a ko'ina. Shehu Ibrahim yana cewa ana zagi na, ana wautar da ni, ana haukata ni, ana cewa ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne. Ya ce wannan ba zai dame ni ba, ba zai dame ni ba, ba shi ne ba. Ai babban abu shi ne a jika baka tare da manzala sallallahu alaihi wasallam. In baka tare da manzala to ai ka gama komai. Saboda haka wannan aikin da kuka ɗauko babban aiki ne. Kwana-kwanan nan na ji malam mai ashafa wai ya ce jinin wannan anasi ya halatta, jinin wannan wanda ya faɗi maganar na Bauchi anasi ya halatta, zai iya dangwala hannunka akan gurin a cikin ashafa. Sai na ji wani kuma washi Asadil Gaba Ya taso, eh, ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda ba. Kun ji, daga yau duk abin da ya same shi, duk abin da ya same shi, duk abin da ya same shi shine daga nan har ya mutu, duk abin da ya samu malam na Bauchi shine. Ina kwance a ɗaki sai na tashi na ce, a'a, ina tauhidin naka? Wani zai iya samun sa da wani abu kuma ashe ba Allah ba, sai na ya tafa. Kai da ka ce annabi ba zai iya yin komai ba dan ba shi da shi, bai za sa anta fas'alillah, bai za sa anta fasta'in billahi. To yanzu kuma yaya malam mai ashafa ya ce jinin sa ya halatta, kana cewa wai jami'an tsaro ku ci ba, in wani abu ya same shi shine. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ina tauhidin? Allah yana cewa kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Ka manta da wancan kuma ka dawo kana wai wani abu da wani zai same shi. Mai ashafan da ba zai iya tsarewa kansa ba, kai da kace annabi ba zai iya tsarewa kansa wani abu ba, sai mai ashafa ya ce ya faɗa da bakin jinin wane ya halatta da nassi, ba ta iya ya kashe shi ba, cewa da nassin nan da muke da shi jininsa ya halatta, duk wanda ya ɓaci ga manzo Allah jininsa ya halatta, abin da ya ce kenan. To wannan dai shine abubuwa na haka ya kamata mu nutsu. Wallahi na gode muku ƙwarai, yara matasa, mun haifi waɗansu wanda ba mu kai duk na haifi wanda yake nan ba. Haba, ai ni tafiyar da nisa, tafiyar da nisa, amma kun ɗauko abu ya kamata ku tsaya. Yanzu wannan abin da ake, Allah ya sa kuna watsa shi ana gani duk duniya. Idan an koma gida kuma ku wawwatsa, ku matsi su mai ashafa, ku matsi su mai sa halifa, karatuttukan su halifa na maulanmu Sha Ali Harazimi, kun ɗan ɗauki maganganunsa a watsa. Manyan ma mun buɗe ma yanzu. Kun ga wannan maganar ba za mu bata ta bacci ba, ba za mu bata ta bacci ba, ba za mu yi rigima ba, saboda Shehu ya hana mu mai rigima. Yana cewa waliyukum awliya Allah iz makaru makaran huwa Allahu mawlal haqqi fastabiru. Yace inna naluzu bihi inni uhassinukum bihi wa bizikri wal qur'ani iz makaru fawadda amri ila baril barri yataqahharul muluki wa muhzi kullu man kafar. Yace Allah Allah ya kauni fala abadan tuqaz bikum fitnatun bisabr fantaziru la tadribu abadan la tashtumu abadan fa in daribtum fasabran innakum suburu. Yace al'ummata, ina tsoratar da ku Allah, ina tsoratar da ku Allah, kada a tada fitina daga gare ku, kar ku daki kowa, kar ku zagi kowa. Idan an zage ku ma ko an dake ku, ku yi haƙuri, ai ku masu haƙuri ne. Abin da Shehu ya dora ma kansa kenan. Shehu bai dora mu yi rigima ba, amma kaga harshen nan, wannan harshen to bai hana mu yi magana ba, kuma za mu yi magana, za mu fito da haƙa'iku a fili. Za mu yi magana, za mu fito da haƙa'iku a fili. Shehu bai tsaya a ko'ina ba, yana cewa fa in ƙila qad adlaltu ije fal haqu shahidun ala annani ma hidtu anna haja Hashimi wa dha dinu mawruthun bi ilmin wa lam yaris ahun nalin nihriran sariran akarimi fa in dalala juhalu zal ilmi wal huda ije fa tafsiruhu zil jahil laysa bi alim. Ije idan an ce na bata, ya ce Allah yana shaida cewa ni Ibrahim wallahi ba batacce ba ne. Ije ai wannan addinin gadaje ne shi ta hanyar ilimi, wanda dini mawruthun bi ilmi. Yace kuma ma jahili dan gidan wani baya gadansa. Yace ai jahili dan gidan wani baya jahili baya gadansa. Yace a ƙarshe yake cewa idan jahilai waɗanda ba su da ilimi suka zagi mai ilimi, suka wautar da mai ilimi, to ai labarin abin shine ai jahili dai ba malami ba ne. Kun ji iya magana ta Shehu, jahili ba malami ba ne. Da haka idan jahili ya zagi malami ai ba wata magana. Saboda haka wannan faira tamu da wannan ɗariƙa tamu a tsaye muke wajen san manzo Allah sai jinin mai tsiyaye. A ƙarshen magana, A ƙarshen magana, na ji su suna cewa shi wancan mutum, ba ma neman taimakon sa can a bakinsa ba, ba ma neman taimakon sa, ba ma yi da taimakon zai mu, ba ma roƙon kowa, fai za su alta fasalillah, fai za su alta fasa ilmi. Ha, yanzu nan halifan mu Sheikh Ali al-Harazimi, halifan Sheikh Ali al-Harazimi gashi yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabi, ishi tambaye ni, roƙanni. Kaga bai ce roƙi Allah ba, ya ce roƙanni. Ya ce ya Rasulullahi, ina roƙon in zama tare da kai a aljanna. Ice banda wannan fa roƙi wani abu. Ya ce a ya ishe ni, ni dai zama kafa ka kafa ta a aljanna. Ya ce an gama wannan, babu wani abu cewa ice je ka kai ta sujjada ga Allah. To idan ba a roƙon annabi, ga annabi an ya ce shi da kansa a roƙar, kai kuma me naka? Kuma bari mu ba su nasi a cikin Adabul Mufrad na Buhari, masu karatu su je su duba a cikin Adabul Mufrad na Buhari ya kawo kissa cewa dan Umaru radiyallahu anhu kafarsa ta yi kambale, irin ciwon nan da yake samun mutum na mutuwar ɓari ɗaya, ɓarin jikinsa ya mutu. Ɗan Sayyidina Umar ne. A je a duba a Adabul Mufrad na Buhari, Imam Buhari ne ya kawo kisan nan. Ya ce da ya ga ɗan Abbas ya gaya masa, ya ce a'a, je kaka kirawo sunan wanda ya fi soyuwa a wajenka. Sai ce ya Muhammada, ya Muhammada, sai kafa ta dawo. Wanda ya musu ya kawo hannunsa mu dangwala a gurin. Da yake ba karatu suke yi ba, da yake ba karatu suke yi ba, da yake ba karatu suke ba, abu ne na hayaniya na social media. O ba fa irin taku social media din ba. A mutum kawai ya zo ya tsaya a TikTok ya faɗi abin da yake son, an kirawo shi irin wannan aka ce mayar, ba zai iya mayarwa ba. Kuma a yaƙin ridda, lokacin da aka tare sahabbai, sai na Abubakar ne ya ce a yaƙi wanda suka yi ridda. To da aka je wajen yaƙi sai aka fi ƙarfin sahabbai, duk sai suka mai da takobin, sai suka riga ya Muhammadu, ya Muhammadu, ya Muhammadu. Yana nan Imam Muslim ya kawo shi. Gada mutum ya koma ya je karanta. Idan shirka cewa suka fara yin shirka, ni da ba zan faɗa ba waye ya fara yin shirka in shirka ce. Yau malam ba kai karatu ba. Allah ya amfane mu da abin da muka ji. Ina gode muku, ina gode muku wallahi daga ɓangarori daban-daban. Na gode muku, na gode muku 'yan social media nan. Kuma in Allah ya yarda ina tare da ku, duk wani abu namu mu ma za mu dinga jajjefa muku. Kuma tare da na tsufa ɗin nan, shekaru na sun ja da yawa. Malaman nan namu, duk shehunan nan namu, dukkansu na gansu kowanne mutum da mutum. Na zauna da Shehu Tijjani bin Usman a gidansa ma na zauna, a gidansa na rayu. Na zauna da Shehu Atiku mutum da mutum. Na zauna da Shehu Mai Hula mutum da mutum. Na zauna da Shehu Kafangi mutum da mutum. Na zauna da Shehu Sarga mutum da mutum. Na zauna da Shehu Atiku. Dukkaninsu kowanne ya bani ijaza. Wanda yake so in ya zo gidana wallahi sai na ɗauko na nuna masa hannu da hannu. Saboda haka tafiyan nan Allah ya da akan ta za mu mutu, ba za mu saurara ba. Kuma duk wanda ya gaice ni garinsu sai na zo. Ka ku ɗauka na tsufa. Na Maiduguri kai, ku da kuke da nesa, garin da ake karkashe mutane, saboda Shehu Ibrahim an daina kashewa, saboda Manzala an daina kashewa, saboda Shehu Tijjani an daina kashewa. Wanda yake Bauchi, dama za mu je Baucin mu gaya wa gwamnan Bauchi yanzu cewa kada ya sako-sako. Za mu yi taro daga Kano, za mu zo har Baucin naku za mu gaya masa. Na ko'ina za mu je, na ga za mu zama muna tare da ku. Allah ya amfane mu da abin da muka ji. Allah ya wannan taro albarka. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya amfane mu da abin da muka ji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Shugaban masu kare haƙƙin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Dr. Tahir Muhammad Baban Wasu.
Allah ya saka masa da alkhairi. Baba, muna godiya, muna godiya da goyon baya, kuma muna muwa ƙara mika namu goyon baya, kuma muna tare da ku insha Allah. Allah ya saka muku da dukkan alkhairi, ya ja mana kwanan ku, ya kuma ba mu albarkacin. Akwai award da baba zai mana karamar bawa Sheikh Khalifa Abubakar Madatai mai Ashafa.
Gaskiya.
Saboda girmamawa da kuma ƙarin nuna goyon baya na ayyukan da suke yi na kare haƙƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Khalifa Sheikh Abubakar Madatai, Baba zai ba shi wannan award na girmamawa, shi kuma sai Turaki Usman zai sauko, shi kuma zai ba wa babba nashi a award na girmamawa wanda ƙungiyar
Alhamdulillah. Wallahi yara matasa sun cancanta.
Ita ce
An cancanta wallahi.
Wannan award. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai a
Kai fita daga nan can mai award ɗin ne zai zo a yi.
Idan baba ya miƙa sai a yi kabbara.
Wallahi alhamdulillah. Ba shakka wannan award an kawo wata inda aka cancanta. Shi Malam Abubakar ba shakka a tsaye yake. Na farko dai littafin Ashafa sun gaje shi, sannan kuma shi yake biya wa mutane dama koyar da san manzo Allah ne. Sannan a tsaye yake, yayi babban littafi na kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an buga shi. Sannan kullum gwagwarmayar da aka yi akan Abdul Jabbari da shi aka yi ta, da shi aka yi muƙabala, kuma wannan ma yana nan yana yi a kansa. Da haka kun ya cancanta da wannan abubuwa da aka bayar. Allah ya amfane shi da shi a duniya, Allah kuma ya amfane shi da shi a lahira. Akaramakallahu sallallahu.
Allahu Akbar.
Sai wa kuma za a ba?
Kiran Sayyidi Turaki Usman.
Abi za a ba ban kawai ke. Yau sai an tsaya na ta wani.
Baba, muna godiya sosai, Allah ya saka muku da dukkan alkhairi. Cikin ƴan uwa yanzu wani ya zo ya yi magana yake cewa baba muryarsu tana isa dukkan inda ya kamata. Saboda haka muna ƙara neman alfarman baba a ƙara jan hankalin gwamnati, lallai lallai waɗannan zindiƙai, lallai lallai wanda gwamnati ta ɗauki mataki a kansu, kuma baba ya ja wannan hankalin. Allahu Akbar.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Muna godiya, Allah ya saka da dukkan alkhairi. Na yanzu ƙarfe 1:44, da dukkan alamun lokacin sallah ya gabato. Akwai manya-manyan malamanmu da har yanzu suna wannan waje kuma suna tare da mu bayan mun dawo sallah insha Allah.
Ya buɗe.
Akwai Wakilin Sheikh Shatima Al-Miskin, sai dai Abubakar daga Maiduguri da suka zo jiya tare da rakiyar Sharif Umar Al-Miskin, duka suna wannan waje.
Ko ina aka zo.
Akwai Siddi Hafiz Abdallah, shugaban ƙungiyar Ambato Foundation, shi ma yana wannan waje, kuma duka muna tare da su bayan an dawo sallah. Sannan akwai Sayyidi Sheikh Shehu Sheikh Hamza Alaramma, shi ma yana tare da mu a wannan wajen, duka mun dawo sallah. Akwai Sayyidi Sheikh Khalifa Mukhtar Sheikh Hamza Alaramma, shi ma yana wannan waje, muna musu sanda zuwa. Akwai Sayyidi Sheikh Abbas Sadauki yana wannan waje. Na Sheikh.
Jama'a, assalamu alaikum. Kafin in koma in zauna, akwai wata kalma mai muhimmanci. Ana ta maimaita ta a nan gurin cewa ai kira ga gwamnati, ai kira ga gwamnati ta jiha, ai kira ga gwamnati ta tarayya, ta yi kaza, ta yi kaza. Wato abin ba haka yake ba. A dokar ƙasa, duk wanda ya saki baki ga manzala sallallahu alaihi wasallama, hukunci na kisa ne. Wannan a zaune kenan nan a rubuce a doka. Ita gwamnati a wurinta, da musulmi da kirista